Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa masu tarin albarka na wannan gida, muna yi maku kowa da kowa fatan alkhairi. Muna yi muku kuma barka da yau, barkanmu da kasancewa wannan gida mai tarin albarka. Da fatan ibadun da muke yi gaba ɗaya a cikin wannan azumi, Allah ya karɓa mana, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Alfarmar Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda aka sani, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko domin fito muku da goron Juma'a, wanda shi wannan goron Juma'a ba cikin azumi aka so a ba da shi ba, to amma dai kasantuwar cewa yadda al'amura suke tafiya, to gashi ya fito cikin azumi, to sai a ainafin amshe shi haka nan insha Allahu kafin mu ga me ya kamata mu taɓa akan maganar Lailatul Qadri khairun min alfi shahr ɗin. To insha Allahu yan uwa, wannan sirri ne na ɗaurin baki, sirri ne na ɗaurin baki mai matuƙar ƙarfi kuma insha Allahu, wanda insha Allahu ta'ala ba za mu ce ba ka taɓa ganin wannan sirrin ba. To amma dai idan ka taɓa ganin shi ko ka taɓa aiki da shi, to kai ka tabbatar da ingancin wannan sirri insha Allahu. In kuma baka taɓa ganin shi ba, to kar ka bari a baka labari, kai ƙoƙari ka jarraba wannan sirri insha Allahu za ka ji daɗin shi. Sirri ne na ɗaurin baki. Sirri ne na ɗaurin baki insha Allahu. Wanda dai ake so a ɗaure ma baki insha Allahu ko a kashe wata magana daga bakin shi ta mutu insha Allahu, to ga yadda ake aikata wannan sirri insha Allahu. Za a samu ainafin za a samu farar takarda insha Allahu a rubuta wannan saƙandami da gani, wannan sunaye haruffa da aka gani da saƙandamin gaba ɗaya, to insha Allah haka za a rubuta. Wannan na sama bayan bismillah, za ka ga ha babba, sai lam, sai kuma sai ainafin ra, sai kuma kaulasan, sai kuma ainihin haƙuri. To a insha Allahu nan a wajen haƙuri ɗin, to insha Allahu nan za ka ainafin sanya sunan wanda ake so maganar ta mutu daga wajen shi. Insha Allahu nan ake sanya sunan shi. Can ma guda juya shi aka yi. Wani zai tambaya ce bai san menene aka yi nan ba. To can gefen guda shi ma shine aka juya shi. Saboda haka idan ka sa nan hannun dama sai kuma ka juya can sai ka sanya sai su haɗe. Sai ka sa summun bukumun umyun fahum la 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 tak la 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 gashi can dai. Insha Allahu haka za ka rubuta shi bi iznillahi ta'ala. Ƙarshen dai la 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 ce. To in Allah ya yarda in ka gama sai ka rubuta, kan ka rubuta wannan sirri ko sau uku haka, to insha Allahu sai ka samu baƙin zare sai ka naɗa wannan layi, sai ka samu kifi. Sai ka samu kifi irin tarwaɗaɗɗen nan ko buku. To insha Allahu sai a buɗe bakin shi sai a sa wannan layar sai a ɗinke.
In Allah ya so ya yarda in aka sa wannan layar aka ɗinke, to bi'iznillahi ta'ala, bi'iznillahi ta'ala an ɗaura baki wanda aka ɗaure, sai a je a samu rami a binne ta ko a ɗaga dutse a danne ta, in sha Allah magana ta mutu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.